Zazzaƙan muryarki mai kama da sautin algaita. Ba zan so in daina jin wannan muryar. A koda yaushe ina burin in kasance tare da ke.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irinka.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgo ni zuwa soyayyarki.
Sanki da begenki sai riga da sun yi nisa a cikin zuciyata.
Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai kasance ba sai da ɗaya.
Rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Rufe da bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha. Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and wonderful movie brought you a the blockbuster movie, Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu, yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. While the battle begin on unprepared ways, while the battle begin. Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that cheese? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Baban Suleiman One Boy. Watch the movie and find the saga, how this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato je ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, katakatana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Ma Yaya ne?
Suhaila, ina so ki gane wani abu guda ɗaya. Zaɓin Allah shine zaɓi. Ba fa kasafai mutum wai abin da ya sa ya ƙallafa ransa a kansa sai ya samu. Lalle ya tsaya a wannan ya ce shi sai ya same shi ba. Addu'a ita ce, Allah ya fitar da abin da yake mafi alheri. Sai kuma zato da kake yi cewa abu kaza kana sa ran alheri ne. Amma ka fiya ka dage akan abu ɗaya, ƙila ma ka je ka burma kanka cikin abin da ma ba alherin ba ne a tare da kai. Ki yi haƙuri tun da dai ga yanda Allah ya canza wannan al'amari. Mu fatan mu kurun ke ma ki ci gaba da addu'a. Allah ya sanya alheri, Allah ya sa haka shine mafi alheri.
Ni dai gaskiya baba, ku taimaki rayuwata ku dawo min da Bashir. Ni wallahi na fi son shi.
Na ba rasa ta inda zan fudo maki. Abin da nake nuna maki abu ɗaya ne fa, Suhaila. Na ce maki, duk to shi Allah ne masa dole ne? Na gode, to addu'a zaki ta yi. Allah ya sanya hakan shine mafi alheri.
Wallahi ba kowa aka mutuwa da mu duk duniyar nan, ni aka wannan mutuwa. Mutumin nan ba ma rabo da shi da safe har dare. Da abubuwan mu tare muke yi da shi. Gurin kwana ma ɗaya saboda tsaba amintaka ta ni da shi. Amma ba zan ji maganar mutuwar nan ba sai a cikin gari, ai ba a kyauta ba.
Amma wannan magana ta kama ta zama kaman wani ɗan shiri-shirin wasan kwaikwayo haka. Kai fa ka ce bacci ma bai raba ku, tare kuke kwana.
Warai kuwa.
To kuma har ya rasu kuma baka, to da ka zo nan mu yanzu zuwa kai ka kalubalance mu, mu ne za mu gaya maka cewa ya rasu ko ne?
Ni ba da nake ji ba. Saboda mutumin nan ina dai sanar da cewar akwai 100,000 da na bayan na sadaki a hannun yarinyar nan.
A ya za a yi mu manta tunda a hannunmu ka bamu.
A'a, ba haka nake nufi ba. Ina nufin wanda na ba din tunda shi Allah ya karɓe shi. To kada a je a yi kuskure ne a je a yi aure kan aure, tunda dai matata ce da aure tsakanina da ita. Akwai aure na a kanta. Kar a je a tafi kuskure ne a aure kan aure.
Kai.
To in an tabka asarar, in an tabka kuskuren, waye tabka asarar kuma waye tabka kuskuren? Abin da nake so da kai, tun muna shaida juna, ka tashi ka bar man gidan nan. Idan kuma ka ƙi yanzu za ka gane baka da wayo.
Wai tsaya ma tukuna. Kai mahaukacin ina ne? Ka zo gaisuwar mutuwa ko ka zo tonan silili? Kaga.
Ni mutuwar nan ni aka yi ita.
Idan ka bari na shiga cikin ɗakin nan na fito, to za ka gane baka da wayo.
Ba ko ruwa ma fa ba bani ba.
Dan Ba za a baka ruwan ba.
Ba za a bayar ba.
Gaisuwa ka zo ko shan ruwa ka zo? Ba za ma a bashi ruwan ba malam.
Wai kike Wai ki tsaya.
An ƙi a bashi ruwa.
To ai tabarma kunya.
Da hauka ake ne.
Haka ne.
Ta ƙare dama shi ke sai musu giya suna sha. Wa yanzu shi bai da abin sha, mu ya zo ya damfara. Wato mu ya gan mu tsofaffi. Ba mu da Wallahi da wannan ina mangare sai ya kwanta.
Bahaushe ya ce. Ce dama Da hauka ake naɗe ta.
Ah. Ke ce?
Ni ce.
Amma me yasa baki shiga cikin gidan ba kika tsaya a waje?
Ba komai, kawai na ga tun da muka yi waya da kai shekaran jiya ka ce min kana hanya, ban ƙara samun ka ba.
Wallahi tun da na dawo nake bacci. Shi yasa kika ga har yanzu ban fito ba.
Albishirinka.
Goro.
An gano dangin mahaifina. Yanzu haka yayansa ma yana gidanmu, sai an jima da yamma za su tafi.
Ya haka kuma na ga ka dawo fuska a turɓine, ka tafi kana fara'a ka da komai kuma ranka a ɓaci haka, me faru?
Mama, an gano dangin Suhaila.
Yaya, ina amfanin baɗi ba rai, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Ki Allah ya mana shiru. Idan Allah ya so ai zai ƙara jika bakin alƙalamin. Ba shi yake yin yanda ya so a san da ya so ba.
To ai ne kuma gani ne an riga. Kwana 2 kenan da sa ranar nan. Anya akwai abin da zai canja ku kake gani?
Ni kuma mama ina wa Nura kyakkyawan zaton irin alkhairin da na yi masa zai iya ninka mun fiye da abin da na yi masa.
Haka kake gani ko?
Ƙwarai kuwa.
To Allah isa.
Amin.
Bashir, duk abin da ya faru na ji, kuma na tausaya maka, na jajanta maka. Amma ina so ka sani a matsayinka na musulmi, ka riƙe wannan abin a matsayin ƙaddara. Dama Allah bai taɓa halittar bayinsa ba tare da ya rubuto cewa haka zai same shi ba. Ina fata za ka yi haƙuri kuma ka san cewa Allah bai nufe ka da samun wannan abin da kake nema ba. Fata na da addu'a a gare ka shine Ubangiji Allah ya sa ka shine alheri. Allah ya maka sauyi da alkhairi kuma.
Amin amin. Ai mu babu abin da ya mana daɗi kamar yadda kuke ƙaunar junanku. Don a yanzu ba kowane aboki ba ne zai yi wa abokinsa irin sadaukarwar da ka yi. Muna yi maka godiya da kuma fatan alheri.
Gaskiya ba zan iya ba, Bashir.
Amma ban taɓa tunanin wannan maganar daga bakinka ba.
Kamar yadda ban taɓa tunanin za ka iya kallon cikin ƙwayan idona ka tunkaro ni da wannan maganar ba. Sanin kanka ne, ina son ta tun kafin ka haɗa tsakaninmu.
Ka taimaka min, ka rama min irin sadaukarwar da na taɓa yi maka.
Ka yi min sadaukarwa ne a lokacin da ka nema ka rasa, sannan ni kuma ka nema na samu. Ni kuma na yi maka ne a lokacin ina dukan jikina ina jin zafin, sannan ne maka wannan sadaukarwa.
Ka taimaka ka bar min Suhaila. Wallahi Suhaila nake ji har cikin raina.
Don Allah ka bar wannan maganar. Ka nemi wani abin a gurina, amma ba zan iya mallaka maka muradin zuciyata ba. Wannan shi ne.
Hantsi, na bi ta gidanka da yake da gidan ma ba kowa. To amma na ta sallama, na ta sallama, alamu ya nuna min baka ciki. Na ɗan tura wani yaro ya ce min ai baka nan. Ashe kana nan mazauna.
Allah sa alheri ne ya kawo ka. Dan kai ka zama tauraruwa mai wutsiya.
Wato Hantsi, ni ƙoƙari kake ka fusata ni, ka hargitsa ni. Kai magana da na zo daban da ita, kai kuma magana da kake ɗaukowa daban.
Shi mutum dabba ne mutum? Kai an yi ka ne baka da tunani, baka da fahimtar abubuwan da ake ciki?
Yanzu dai dan Allah ka yi shiru tukuna in faɗa maka abin da ya kawo ni. Dan Allah. Ni ina cikin wani bala'i, kana ƙoƙarin kuma ka ƙara fasata ni. Yaron nan Balele ɗan gidan Markabo, inda ya marƙabe yarinyar nan tawa. Yar waje na yanzu haihuwa ko yanzu ko yanzu. Kuma yaron nan mun zauna mun yi magana da shi rimi rimi ni da shi cewar idan ya samu kuɗi zai kawo a zo a yi auren nan. Yarinyar nan ta tare ta haihu a gidansa, amma yanzu yaron nan muna jin labarin ya samu kuɗi, ya taki kuɗi, kawai ya ɓace ɓat kas da but, an neme shi a rasa. Menene shawara?
A Bauchi.
Na'am.
Duk da dai har yanzu akwai ƙarƙashin jin haushinka a raina. Amma abin da ya taɓa yarka ƴata ce.
Gaskiya ne.
To zan baka shawara.
Yauwa.
Wallahi tallahi kar ka sake ka bari yarinyar nan ta haifin ma shege a gidanka.
To.
Ka ɗauke ta cat ka kai ta gidan uban shi.
To.
Ta haife a can gidan, duk abin da za a yi ai.
To ko wannan shawarar taka da ka bayar ta yi kama da ta boka, dan da gurin sa nake. Amma shi cayi in bari in ta haihu sai in ɗauke ta in kai ta. Kuma gara ma da Allah ya sa ma in zo gurinka, saboda daman shi ma akwai sako da ya bani in baka. In faɗa maka cewar magana fa ta kusa daidaita. Jummalo an kusa sako ta. Saura kaɗan a sako Jummalo. Amma ya ce akwai abin da za a yi, ya kamata a zub da jini akan wannan magana. Lalle ilalla ka samu baƙin bunsuru a kai aje a yanka a zub da jini saboda aljanu sun buƙata.
Baƙin bunsuru?
Eh. In aka yanka baƙin bunsuru to komai zai tabbata.
Bauchi.
Na'am.
Doka a jikinka? Doka a jikinka?
Me ya faru?
To ai ma baki ne. Me za ka wani wahalar yawon neman wani baƙin bunsuru? Kawai yanka ne ka kai mai.
Hantsi, magana nan na ga wasa kake ɗaukar ta, ka ɗauke ta kamar wani wasa wasa. Magana fa da aljani fa wahala ne da ita, faɗa da aljani fa ba daɗi. Kuma aljanin nan sun ba da ƙa'ida sun ce idan aka wuce kwana 3 komai zai iya faruwa wallahi.
A samu. Dan Allah dan Annabi, matsalar kai Baushe da bokan da matsalar sun daɗe ba su faru ba. Ni ba a san halin da nake ciki ba ne ba. A ba ta buɗe hannu ta runguman katatan katatan. Ta rungume ni. Kowa ba waya a ƙasar nan bai san halin da ake ciki ba.
Da halin da ake ciki za mu ji ko da halin da boka yake nema ya dora mu za mu ji?
Kai haƙuri.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Masu garayan ba su zo ba dan Allah kai haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah kai haƙuri.
A
Masu garaya ba su zo ba. Kar ka hau borin tun daga yanzu. In ka hau ba za a maka girka ba wallahi. Kai haƙuri.
Ina dalilin nan fari? Shikenan sai abin da kuka ga dama. Ƙarya kuke yi. Wallahi ƙarya kuke yi. In baka san butulu butu wannan matan nawa ku da butulu butulaye kawai da banza na wofi. Kaga butulun banza butulun wofi? Eh? To idan wanda bata bar gidan ba zai tsine mata in bata bar gidan ba. Aikin banza aikin wofi yau da rana ɗaya tak. Da lokacin na ina gani kana dabba nake kama ko musuru ko akuya ko ta juya in yanka a ci nama. Amma din yau kawai babu abincin rana. Za ku nuna mini zancen banza zancen wofi. Na da na mawari kar ku zauna kowa ya tafi ta je gidansu. Ni ma ba kan gaskiya nake wannan magana ba don Allah. Ya za ka tara 'ya'yan mutane mata ka tara su a gida abincin yau da gobe dole ka ba su tunda kai ka aje su. To amma wani lokaci in su suka san haka kuma sai su rena mutum kuma. Ƙara kana ta furgagen kai ma ka dakare kamar namiji balle ni mai sarauta. Amma ba haka ba wallahi tallahi cin zali ne ka hana mace abinci. Ka kuma ta ji ko na fita na ce idan ba ku shafi ba ba ku ƙaunar Allah. Allah sa ku zauna. Allah sa ku zauna. Ka fita ai kun karya mu kun karya da a ce mai gari gidan ni gwauro ne. Shi kuma in ka yaki hantsi ba abin ya dawo da wuri ba an kuma ɓata mare a gida.
Banza aiki wofi. Ka gama ci tsaf ka ce mu ɗauke ka. Hankali a hankali Allah sai ya gama tona muku asiri. Kai da gidanka. A ce gidanka za ka shigo gidanka amma gabanka yana faɗuwa. Allah ji kan jimmalo ba dan ta mutu ba. A lokacin ta in ka tunkaro gidan nan za ka shigo ka riƙa ganin agwagi ɗaya na bin ɗaya, kajin nan ka riƙa jin kyararsu. Nan wajen dabbobi za ka gani kala daban-daban, ga awakai. Saboda albarkar arzikin kiwo da Allah ya mata. Ko yaya ka ji matsi sai ka ranci ɗaya ka sayar ran da kaurore ka biya. Amma ka auro tsiya. Wai ke ku a gidan kuɗin kiwon nan ma ba yi ne?
Au, duk wayannan bambamin da kake wai da ni kake dama? Ai ban san da ni kake ba ai.
Kuma sai na kama suna? Sai na kama suna?
Kai, barka jin gaya maka. Hansi. Kai mai isa da na zo gidan naka ban ga kajin ba, ban ga awakan ba, ban ga agwagin ba, ban ga komai suna bin wani na bin wani ba. Kai ma iyacin ka na same ka. Me za ka gaya? Hakuri fa nake da kai.
To kafin in auro ki dama sai aka ce idan za ka yi aure ka yi bincike.
To.
Rashin binciken da arzikina da irin abubuwan kafin ki faɗo gidan nan sai na tsike billahi lazi kake marashin kunya yanzu nan sai in sa hannu in faffaɗa miki mari wallahi.
Ya haƙuri. Irin wannan dagewa da kai, a'a ba ka haƙuri.
Wani haka kike yi? Za mu da ku ne?
A'a, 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 ba ka haƙuri. Ni tuba nake ya haƙuri.
Ha?
Yawwa nawa abin da nake so.
Talauci.
Ka kwantar da hankali.
Talauci.
Ai shi sa ai nace ka yi haƙuri.
Wallahi. Babu.
Talauci mugun abu ne.
Babu.
Abin da nake so.
Allah raba mu da babu.
Amin dan sayi da sadati. Allah ya tsare mu da bashi da babu.
Amin.
Abin da nake so da kai yanzu. Kwantar da hankalinka. Yanzu ban kuɗin cefanen nan nake son ka bani. Yanzu nan in zauna in daragwaza mana tuwo miyar taushe.
Allah na tuba. Ai wani tuwo zaki ki ce dai a baki kuɗi ki ƙazanta, a baki kuɗi ki damalmalo, a baki kuɗi ki jagwalgwalo, a baki kuɗi ki yi shirme. Amma ke nan a haka nan har wani abu da zaki wanda ke ba miya mai daɗi da mutum zai ce zai kalli wannan abun ba. Ke ba tsafta ba, ke ba magana mai daɗi ba, ke ba wani kyau ba, abu ina ruwan turunku sunan wani gari.
Duk ni ne kaɗai.
Yanda ke san ni da na shigo turmin nan ma na ɗauka a gaban turmi nake zance, sai da ke magana fa ma na gane cewa Talatu ce a wajen a tsaye.
Ba shakka. Duk zafin talauci ne sa ka duk wani abu. Duk zafin talauci ne sa wani abu. Ni dai ka bani kuɗin cefane kawai na sani. Zantukan da kake duk ba sa gabana.
To ba zan ba da kuɗin cefa nan ba. Ai kina ta dunkula hannu ki da kan.
Kaga, ai haƙuri dawo. Ba ni na karzo ma.
Ai ni in ba bani zaki ba, In ba ban zaki ba to ki daina cewa in bayar.
To kwantar da hankalinka.
To.
Na fi son kwantar da hankalinka, haba nawa.
Na kwantar da hankalina.
Ba ni na karzo man ba. Rataya fa aka bani. Kuɗin cefa nan na ₦100 ce ba wata tsiya kake bayarwa ba. Icin dai ₦100 ne dai ko?
Eh.
To zan ranta maka. Yanzu ka tsaya dai in dargwaza maka tuwo miyar taushen ka kwasa.
To dan Allah Talatu, kai kiranta mu. Ki banni haka. Eh, ki banni haka.
Abin arziki?
Ita yunwar ai ba iya ciki na za ta daka ba. Ke ma ai akwai ta a cikinki. Yawa, me ba mu sani ba. Ai da yunwar aka zo.
Na fi damuwa.
Kuma gashi ne ma yake ki koma da yunwar. Ko ba da yunwar kika zo ba? Kuma da yunwar kike son ki koma?
Ba zan koma da ita ba kuwa. Ba fa zan koma.
To ba an ce ga tuwo ki cin kin ce ba ki ci ba.
Ba zan ci ba.
To.
Wane tuwo? Wane tuwo? Har wani tuwo ne a gidanka da za a ci? Har wani tuwo ne a gidanka da za a ci an ce ka ba da kuɗi a maka mai kyau, kana wani kushe-kushe, kana cewa wani ƙazanta waye waye. Ƙazanta ba kai ne ƙazamin ba. Ka kama kayan kwalliya ne ka gaba kwalliya ba. Za ka raina min hankali, mutanen unguwa suna kullum sai.
Hantsi? Kai, me yake samun ka ne Hantsi? Me ya dame ka ne? Ka zo ka zube mana a gaba, kana tsaki.
Kuɗi nake buƙata. Kuma kuɗin ma masu yawa. Samun su shine zaman lafiyarka. Rashin samun su kuma komai fa zai iya faruwa, za a ji kunya.
Hantsi, wani lokaci sai ka ɓaro abu ka dinga yi. Kana me a ciki? Eh? Talauci ba wani abu ne. Ta shigo ta fita. Sai me? Me zai faru? Wa me yasa kake irin wannan ne? Ka kalle ni ni nan saraki. Ni ma ba shi su ne da ni ba. Amma kuma ta fi sauƙi ta kuma kyau a wurinka.
Wai kana nufin ni da kai dai san makan?
Kaga kai kaman kai za ka iya tsayawa wani guri a kwari haka inda ba a ganin ku kai moɗi. Dan abin da ka samu karta ta baka. Ka sa a jihunka ka je kai wani abu buƙatar ka da shi. Ni fa. Kai dai ka ba wannan magana kawai babu kuɗi kawai babu duk abin da zai faru kawai ya daɗe bai faru ba. Na yake wa yake da shi? Duk abin da ya faru.
Kowane irin hali zaka shiga na babu ai ya kamata a ce ka san ka riƙa tuna da mu.
Wai kai wai wani magana ne kake ne? Wai kai me ke samun ka ne?
Ko menene dai a san yadda za a yi a fidda ni. Ina cikin wani hali fa.
Allah kiyaye. Allah kiyaye. Salatu goma ka ne.
Sallallahu
alaihi wasallam.
080 6939 6038.
Yawwa, haka take. Na gode.
Ok, to ni ma na gode.
Na gode. Ta cika cas. Amma sunan ranki daɗe.
Sunana Nana.
Yau, Nana Khadija. Na gode sosai. Ha, ai wannan lambar hena nan. Hena nan wallahi. Ai layi uku na cika da lambobin 'yan mata. Ai duk wata budurwa da take garin nan hena karɓi lambar ta. Ina gama in koma karɓar na matan aure. Kafin koma karkaran mu.
Ba ina haɗuwa da irin wannan, me zan yi da matan birni? Ai matan ƙauye. Ka gansu gaba ɗaya matan ƙauyen nan, in ka ga wata Allah na ka san an tsorata zabuwa haka za ka ganta fa. Bari in yi nan haka nan na ji guda nan haka nan ma ina dan ga wasu. Kai nan da.
Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata na ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata na ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba